Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina muku fata alkhairi. Da farko suna na ɗan bari bari, wanda suka sani da wanda ba su sani ba, insha Allah ina muku fata alkhairi. Yan Nijar maza da mata, ina muku fata alkhairi. Jinjina ta musamman insha Allah. Insha Allah dai kamar yadda kullum muke kawo muku ainihin wasiƙun da irin comment ɗin da suka zo mana a cikin ainihin wannan ƙasa da bidiyon mu da kuma ta WhatsApp, insha Allah zan mu karanta kaɗan daga ciki. Kuma kafin hakan, wannan waƙa da kuke gani insha Allah an yi shi ne saboda wani group mai suna a group Yancin Afirka. Insha Allah na san da yawa sun san sa, kuma da ainihin wanda yake da ainihin wannan ƙungiya mai suna Idris Artel. Insha Allah daga ƙarshe zan mu kawo ainihin jawabinsa ga wanda yake son ainihin shiga wannan ƙungiya. Insha Allah ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, ga lambobi zan mu ɗora, insha Allah zai shiga. Dan Nijar da inda yake, insha Allah mun ne muku fatan alkhairi daidai wannan lokaci. Kuma sannan mukan iya tunatar muku da cewar ainihin duk inda mutum yake, takarda, abin da ya shafi ɓangaren takarda, ya yi ƙoƙari ya yi shi, saboda takarda tana gabatar da cewar wannan mutumin yana da 'yancin kansa ko kuma yana da ainihin kishin kansa. Insha Allah mun ne muku fatan alkhairi insha Allah. A taƙaice yanzu dai insha Allah kuma zan mu fara ainihin karanta ainihin kaɗan daga cikin wasiƙun wannan insha Allah. Wani mai suna Isaac cewa yayi masha Allah, to mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi insha Allah Malam Isaac. Akwai wani mai suna Awwal Muhammad, Awwal Muhammad cewa yayi dama dama 'yan izala haka suke. To wannan kuma Allah Ubangiji ya samu dace, yana magana ne akan Aba Halit insha Allah. Sannan kuma na gaba cewa Muhammad Sani, Muhammad Sani cewa yayi gaskiya ne, to Allah Ubangiji ya sa mai gaskiya. Akwai wani Awwal Muhammad shi kuma cewa yayi gaskiya, Aba Halid ya ji tsoron Allah. To Allah sa Ubangiji ya sa mu ji tsoronsa ga baki ɗayan mu insha Allah. Akwai wani Rabiu Rabiu insha Allah 3588 insha Allah, shi kuma cewa yayi ku yi abin da ya kamata, ya ce ku yi abin da ya kamata. To Allah Ubangiji ya sa mu yi abin da ya kamata insha Allah. Akwai wani mai suna Hajiya Sanda, Hajiya Sanda shi kuma cewa yayi masha Allah, Allah ya biya, Allah ya biya insha Allah. To muna godiya insha Allah. Sannan kuma saƙon mu gaba, suna wani mai suna Adam Habib cewa yayi salam barka, ya ce salam barka da gaskiya, ya ce to salam barka da gaskiya. To muna godiya sosai insha Allah. Akwai wani mai suna Husaini Musa, Husaini Musa shi kuma cewa yayi amma ku sani idan ya fito, idan ku sani idan ya fito yana da magana da ku. To Allah Ubangiji ya sa ya fito lami lafiya. Fitowarsa mu a wajenmu ya fi wannan maganar zafi insha Allah. Fitowar shine mai wuya a wajenmu insha Allah, don magana babu wata matsala insha Allah. Muna tare da ku insha Allah. Muna godiya insha Allah. Sannan kuma akwai wani mai suna Yakubu, Yakubu shi kuma ya dangwala kuma ya yi Rabiu Mairam, Rabiu Mairam cewa yayi wallahi ko ni ta ban tausayi.
mai suna
To Allah Ubangiji ya sa tausayi a cikin zuciyarmu. Sannan akwai wani mai suna Ahmed Umar, Ahmed Umar cewa yayi Allah ya kyau, Allah ya kawo miki lafiya. To masha Allah, mun gode sosai da wannan addu'a. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi insha Allah. Sannan kuma akwai wani mai suna Basiru, Basiru cewa yayi masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya kare, Allah ya ƙara, Allah ya kare gaba ɗaya. To muna godiya sosai, Allah ya kare mu insha Allah. Sannan kuma akwai wani mai suna Burhani Muhammad cewa yayi muna godiya sosai. To mun gode sosai, mu ma muna cikin godiya insha Allah. Insha Allah. Akwai wani mai suna Lawali Adam, Lawali Adam cewa yayi barka da warhaka, gaskiya ne. To muna godiya sosai insha Allah Lawali. Akwai wani mai suna Gold cewa yayi masha Allah. To muna godiya sosai insha Allah. Sannan akwai wani mai suna Abdulrahid Yakub, Abdulrahid Yakub cewa yayi wannan gaskiya ne ni, wannan gaskiya ne ni yana yanzu ma muka fara, yanzu ma muka fara, yanzu ma muka fara insha Allah. To muna godiya sosai insha Allah. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, muna muku fatan alkhairi insha Allah. Yanzu za mu sake muku ainihin bidiyo na Idris Artel insha Allah. Za ku saurari irin jawaban da yake da shi a cikin tafiyar 'yan Nijar wanda suke ko ina da ko ina da kuma da ainihin saƙonsa. Insha Allah ina muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci insha Allah. Sai mun haɗe a sati na gaba idan Allah ya kai mu lami lafiya. Wanda ya turo mana saƙonsa ba mu karanta daidai ba, ya mana afuwa.
Wanda kuma ba ma karanta ba, shi ma ya mana afuwa insha Allah. Wanda ya ji mun karanta ba daidai ba, wataƙila ya rubuto ba daidai ba, wataƙila ko mun karanta ba daidai ba. Insha Allah mune muku fatan alkhairi daga naku Ɗan Bari Bari TV. Muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya ɗaga ƙasar mu.
Saƙon groupe 'Yancin Nijar, ina matasa nan Nijar, da 'yan matan Nijar, gaisuwa gare ku mutan Nijar.
'Yancin Nijar na kira, gare ki dai gwamnati.
Nijar.
Ki duba halin mu dai, ƙasar mu tana cikin damuwa ƙwarai.
'Yancin Nijar na kira, gare ki dai gwamnati. Ki duba halin mu dai, ƙasar mu tana cikin damuwa ƙwarai.
'Yancin Nijar na kira, gare ki dai gwamnati.
Ƙwarai. Nijar.
Ki duba halin mu dai, ƙasar mu tana cikin damuwa ƙwarai.
Eh, salam ni dai sallama, ina kuke al'umma nan ƙasar. 'Yancin Nijar na kira gare ku maza da mata faɗa. Washin me matsalar mu wannan ƙasa da ya addabe mu? Muna cikin damuwa, ƙasar mu Nijar akwai matsala ƙwarai.
'Yancin Nijar na kira, gare ki dai gwamnati.
Ƙwarai. Nijar.
Ki duba halin mu dai, ƙasar mu tana cikin damuwa ƙwarai.
To ku bani zana karanta ni kuma zana aika gaba ba. 'Yanci a yau mu muke buƙata wannan ƙasa, to a duba. Dukan matasan ƙasar mu ba sa gida a yau na yi duba. Wasu suna Libya da Kwandabuwa, wasu kam suna Algeria.
'Yancin Nijar na kira, gare ki dai gwamnati.
Ƙwarai. Nijar.
Ki duba halin mu dai, ƙasar mu tana cikin damuwa ƙwarai.
Ƙasar mu Nijar tana a baya kowanne dai ɓangare. Duba fanni na lafiya, ƙauyukan mu duk sun bari. Ni gurin ilimi ku duba, ba a batun an ƙware. Ma da kiwo abin takaici, ruwa na sha wahala baba.
'Yancin Nijar na kira, gare ki dai gwamnati.
Ƙwarai. Nijar.
Ki duba halin mu dai, ƙasar mu tana cikin damuwa ƙwarai.
Ambasadodin mu nan ƙasashe mun kawo kukan. Ku ne wakilan mu yau a Turai a kama 'ya'yanmu. Suna gidan yari dai a kulle duk 'yan ƙasa tamu. Domin kira shugaban ƙasar mu ka share kukan mu baba.
'Yancin Nijar na kira, gare ki dai gwamnati.
Ƙwarai. Nijar.
Ki duba halin mu dai, ƙasar mu tana cikin damuwa ƙwarai. 'Yancin Nijar na kira, gare ki dai gwamnati.
Nijar.
Ki duba halin mu dai, ƙasar mu tana cikin damuwa ƙwarai.
Mu je mu duba fanni na sadarwa har zuwa canji. Sahel da Airtel da zamani bankuna ƙasa tamu. Muka sanya kuɗi da data cikin kwalayen mu. Ko mun kira ko ba mu kira ba, suna fa kwasar mu. Sannan gurin canji a ƙasar waje ana fa cutar mu baba.
'Yancin Nijar na kira, gare ki dai gwamnati.
Nijar.
Ki duba halin mu dai, ƙasar mu tana cikin damuwa ƙwarai.
Ina kuke 'yan majalisun ƙasar mu? To ga mu gunku. Alkawar za ku kare haƙƙin mu, duka nauyi a kanku. Ku je ku duba boda iyakar mu esaji ba ni shakku. Muna da fasfot, muna da ƙarfi, boda ana karɓar cin hanci.
'Yancin Nijar na kira, gare ki dai gwamnati.
Nijar.
Ki duba halin mu dai, ƙasar mu tana cikin damuwa ƙwarai.
Ina kuke al'ummar Niamey, Zinder gare ku na kira. Sannan da Dosso da Tillabéri na Agadez to na kira. Mutan Maraɗi tara karamci na Tawa to ni na kira. Ina da Diffa da ƙauyukan mu ba Libya. Wasu suna Cote d'Ivoire zaune, waɗansu kuma Algeria. Wasu suna Senegal a zaune da Kamaru har Najeriya. Burkina Faso akwai mutanen mu, wasu Ghana fa sun tsaya. Chadi da Mali, Burtaniya, na gano wasu har ƙasar Benin.
'Yancin Nijar na kira.
Kwarai.
Gare ki dai gwamnati.
Nijar.
Ki duba halin mu dai, ƙasar mu tana cikin damuwa ƙwarai.
Baba.
Nijar.
Ku duba ƙauyenmu.
Nijar.
Ku duba asibiti.
Nijar.
Kalli ruwan shanmu.
Nijar.
Ku duba hanyarmu.
Nijar.
Karatunmu.
Nijar.
Wurin biɗar ilmu.
Nijar.
Da babu aiki.
Nijar.
Wurin matasanmu.
Nijar.
Suna ƙasashen waje.
Nijar.
Ana ta bin su guje.
Nijar.
Washin ina za mu je?
Nijar.
Ƙasar mu mun gurguje.
Nijar.
Kuma muna son gida.
Nijar.
Ki aiki mu a gida.
Nijar.
Kula da 'ya'yanmu.
Nijar.
Kula da ƙannenmu.
Nijar.
Sannan iyayenmu.
Nijar.
Ku duba matanmu.
Nijar.
Gaban groupe 'Yancin Nijar.
Nijar.
Kai groupe 'Yancin Nijar.
Nijar.
Yana kira gun gwamnati.
Nijar.
Ki ba mu aikin yi.
Nijar.
Kuma a duba mu.
Nijar.
Sannan fa bodar mu.
Nijar.
A je a duba ta.
Nijar.
In za mu dawo gida.
Nijar.
Bodar mu dai ta ƙasa.
Nijar.
In za mu shigo ƙasa.
Nijar.
A yi mana adalci.
Nijar.
A yi mana sassauci.
Nijar.
Kuma mu san 'yanci.
Nijar.
Ƙasar mu ta yi fice.
Nijar.
Na kira ga mutan ƙasa.
Nijar.
Mu harhaɗe kai 'yan ƙasa.
Nijar.
Idan kana son shiga groupe, akwai dokoki nan groupe.
Nijar. Nijar.
Ka tuntuɓi lambar shugaba.
Nijar.
Ga su a layi bayyane.
Nijar.
Saƙo ne daga Idris, Idris Artel mai zamani. Kuliya nake Esaji, mai waƙa fa kusan da ni. Wannan saƙo ne daga groupe 'Yancin Nijar, ƙarƙashin jagorancin Idris Artel. Groupe 'Yancin Nijar, groupe ne na mutanen Nijar wanda yake buƙatar shiga cikin wannan groupe ko kuma cikin ƙungiya. Sai ku tuntuɓi jagororin wannan groupe, ga jagoran wannan tafiya, Idris Artel. Alamar tarawa, 22789131816. Na gode, daga ni naku, Kuliya Esaji.
'Yancin Nijar na kira.
Kwarai.
Gare ki dai gwamnati.
Nijar.
Ki duba halin mu dai, ƙasar mu tana cikin damuwa ƙwarai.
Na gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba'da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Na farko suna na Idris Laminu, wanda ake ce ma Idris Airtel. Yau muna Talata, 8 ga watan 2, shekara ta 2022. Alkhairin da ke cikin wannan rana, Ubangiji Allah tabbatar mu da shi, sharrin tsautsayi da asara, Ubangiji Allah ya mu maganin shi gabaki ɗaya, kullum musulmi na duniya gabaki ɗaya. Ba haka, yan uwana yan Nijar mazauna gida Nijar da ma waɗanda suke ƙasashen waje, Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Yan uwana matasa, ƙannena, yayyena wanda suka tafi ƙasashen waje neman halali ɗinsu, Ubangiji Allah ya ba kowa rabo da sa'a. Allah ya kare ku da duk wani sharri, sharrin mutum ko sharrin aljan, tsautsayi da asara, Ubangiji Allah ya kare ku gabaki ɗaya. Wanda suka tafi gida, Ubangiji Allah ya kawo su lafiya. Wanda suke can suna da niyyar tahowa, Ubangiji Allah ya sa in tasu ta zo tafe, Allah ya sa su yi ta cikin sa'a. Allah ya kare ku gabaki ɗaya duk inda kuke yan Nijar cikin faɗin duniyar nan. Haka zalika yan uwana wanda suke cikin gida Nijar, Ubangiji Allah ya ma kowa fatan alkhairi, Allah ya ma kuma kowa albarka, ina ma kowa fatan alkhairi. Kuma haka zalika duk wanda yake neman halal ɗin shi, Ubangiji Allah ya bashi rabo da sa'a. Allah ya kare ku tsautsayi da asara, Allah ya tsare ku gabaki ɗaya. Wannan godiya ce ta musamman zuwa ga 'yan uwana 'yan Nijar wanda suke cikin tafiyar mu daga group shafi na 1 zuwa shafi na 6, musamman ma kusan mutum da ya haura mutum 1000. To ina godiya ga baki ɗaya. Ni ne naku na yau da kullum wanda ake ce ma Idris Laminu, wanda aka fi sani da Idris Airtel. Wannan godiya ce yan uwa ga baki ɗaya, dukkan ɗan Nijar, dukkan inda yake, wannan group yana alfahari da shi, kuma a shirye yake da ya karɓi dukkan wani ɗan Nijar, ba bambancin kabila, ko ɗan Tawa, ko ɗan Maraɗi, ko ɗan Zandar, ko ɗan Difa, ko ƙauye kake ko birni, duka ɗaya ne. Nijar ƙasar mu ce ga baki ɗaya. Kamar yadda muka tsara wannan tafiya, muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu ci riba ta ga baki ɗayan mu.
Kamar yadda muka ɗauki alƙawari, yau Talata ne za mu sakin wannan bidiyo ta waƙa wadda muka yi, wadda take da muhimmanci sosai. To alhamdulillah, Allah ya ba mu iko mun sake ta déjà tun da sai. Ga wanda yake da YouTube channel zai iya rubuta Zabira G24 TV, zai ƙoƙari ya saurare ta. Kuma wanda yake da Facebook kenan zai yi ƙoƙari ya rubuta Idris Airtel, nan ma zai samu wani waƙa ta bidiyo insha Allah. Kuma wanda suke cikin group ɗinmu déjà sun riga sun gani. Kuma wanda suke da niyyar shigowa wannan tafiya, muna hannu bibi da kuma muna tarban ku, kuma tarbiya irin na alkhairi insha Allah. A kowace ƙasa cikin faɗin duniya, duka inda ɗan Nijar yake, muna da admin wanda shine zaka iya tuntuɓa ya sanya ka cikin wannan group ɗin da zaran ka amince da sharuɗin da muka gindaya, saboda muna dokoki kamar haka: ba a turo sticker, wannan ƙaramin hoton, ko ka ɗauko bidiyo ko audio daga wani group ka turo, ko kuma nuna ƙabilanci, ko kuma wasu maganganu dai wanda ba su dace ba. Wannan duka 'yan tardi ne. Idan ka ce ka amince da wannan dokoki, za a sanya ka. Muna buƙatar wannan tafiya tamu ne ta yi ƙarfi, iya ƙarfi bakin gwargwado, kuma muna alfahari da ku a duk inda kuke gwagwarmaya. Kuma in Allah ya ba mu iko, yanzu ne aka fara ta, musamman ma in mun ida cike takardunmu, group ya koma ƙungiya, lokacin nan ne muke da ikon da duk abin da muka ga dama wanda dai dokar ƙasar mu ta tanada za mu yi ƙoƙari mu gani mun yi magana akan shi. 'Yan uwa, ina alfahari da ku 'yan Nijar. Ni ne dai naku wanda ya bai sanni ba, to yau gani. Dama ni ba ɓoye nake ba, ko lokaci na samu dama ina hotowa yin bidiyo. Wanda bai sani ba, ni ne dai naku Idris Laminu, wanda ake cewa Idris Airtel. Yan group ɗin yan Nijar daga shafi na 1 zuwa shafi na 6, yan uwa, ina alfahari da ku, ina godiya, godiya mara adadi. Yan uwa, ina godiya sosai da su. Kuma dukka wanda na ma laifi, dan Allah ya yafe mini, ya gafarce ni. Ni babu wanda ya mun laifi cikin ku, in ma mutum ya mun, ko da ban sani ba, na yafe mishi. Wannan tafiya ce tamu ce, kuma muna alfahari da ku. Dan haka a nan zan bar ku. Na gode, na gode, na gode, na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ku danna mana subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri zai zo ya same ku duk inda kuke a tashar Ɗan Bare Bari TV. Mun gode da kulawa. Kar ku ɗauka yau ba mu yi abin da zai burge ku ba, kullum zan mu kasance a haka. A'a, yau da gobe sai Allah, wata ran za mu yi abin da zai burge ku. Mun gode da kulawa.